Yanayin faɗin nata da na gaya muku.
Honorable Sani Adam Wakili, ɗan takarar ɗan majalisa mai wakiltar Ungogo da Minjibir a jam'iyyar NPP mai kayan marmari, wanda yake koyi da tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wajen ɗaukar nauyin iyaye samari da 'yan mata domin a koya musu sana'o'in dogaro da kai, kama daga make-up, ban shafawa da sauransu a ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir. A yayin da wakilanmu suka halarci lokacin da aka fara koyar da sana'o'in, an fara ne daga ƙaramar hukumar Ungogo, da daga bisani suke bi lunguna da sako-sako na kowace mazaɓa a ƙananan hukumomin domin ganin tallafa samari da 'yan mata sana'o'in dogaro da kai. A cikin jawabin nasa, ɗan takarar ya ji hankali iyaye mata akan su daina ba da katin zaɓen su domin a ba su abin da bai taka karya karya ba. A cikin jawabin ɗan takarar dai ya ƙara da cewa duk wacce ta sake ta ba da katin zaɓen ta, to wata rana in bata yi wasa ba sai karatu ya gagari ɗanta a ƙasar nan, muddin aka ci gaba da samun shugabanni marasa kishin ƙasar nan.
Kada mace ta yadda ta ɗau katinta na zaɓe ta salwantar da shi, wata rana yaron ta ya kasa zuwa makaranta. Wannan makaranta ta bokon nan da ake zuwa da da ne, idan ka zo ranar Monday za ka ga yara sun fito kamar yanzu da abinci a gabansu, an basu uniform kyauta, littafi kyauta. Amma yanzu makarantar ma ta fita hayyacinta. Don haka ku kiyaye domin 'ya'yanku su zo su sami ilimi mai kyau. Kada wanda ta yadda ta bada katinta, saboda da wannan katin za a cutar da ke. Idan kika bada katinki, za su ce miki za su tafi da shi, daga ƙarshe kuma katin ki kin yi wasa ba zai yi aiki ba. Don haka ku riƙe katin ku a hannunku. Wani ₦500, 1,000 da za a ba ku duk shirme ne. A yanzu yanda abinci ya tsada, babu ilimi, babu magani da sauran abubuwa waɗanda za su taimaki al'umma, duk an lalata su. Don haka ƙoƙarin da za mu yi mu 'yan ƙasa 'yan Najeriya shine mu tabbatar da cewar mun je mun yi zaɓe, mun kada wannan jam'iyyar ta zalunci, mun zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Don haka muna gode muku sosai, kuma muna mai addu'a Allah ya ba wannan jam'iyya ta mu nasara, domin mu zo mu azurta ku da jari da za ku karfafi sana'a ku. Mu zo a kawo yara makaranta a ba su uniform kyauta, a kawo yara makaranta su ci ta tsotse, malaman makaranta su samu nutsuwa, su ma su zo da kwanukansu su ci abinci yadda ya kamata. A kawo ku je asibiti ku haihu kyauta kamar yadda aka yi. Daga nan na hango wata likita ga ta can a gefe, wanda a wancan lokacin suna ɗaya daga cikin masu karɓan mata su haihu kyauta. Don haka ku dage ku zaɓi wannan jam'iyyar ta NNPP, NNPP mai kayan marmari. Muna gode muku sosai. A yi lafiya a gama lafiya. Muna addu'a Allah kuma ya taimaka. Akwai a harkar man shafawa ma waɗanda za su koya, duk da dai na san watakila ko maza ne za su ba a ciki. Don haka a yi ƙoƙari. Mu abin da muke so shine kowa ya koyi sana'a, da wanda yake da ilimin zamani mai ƙarfi wanda zai iya aiki a gwamnati. Ke in kika iya sana'an nan ta make up, idan kika iya kika kware, ana zuwa ana yi a wurinki, wallahi ma'aikacin makarantar nan har headmaster sai kin fi shi albashi a wata. Har headmaster wannan makarantar sai kin fi shi albashi a wata. Kun san yadda kuke zuwa kuke biya local one ɗin ma da ake yi, sai kun je kun ba da 1,000, 1,500, 500, 2,000. Kuma na yi imanin daga ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, aƙalla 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 za ki iya wa mutum fiye da 10.
Idan bikin ya zo mai kyau ma, kya samu sama da mutum 20. Idan kin karɓi 1,000 so 20, 20,000. Headmaster makarantar nan, ba don kada in faɗi albashin shi ya ja ya sa a kamo ni ba, to da na faɗa. Idan kika karɓi wannan 20,000 a wannan satin, in kika karɓa su huɗu, to kin fi headmaster makarantar nan albashi wallahi. Da haka muna jan hankalin ku, ku koyi sana'a, ku koyi sana'a, ku koyi sana'a. Mu ma da muka dogara da kanmu, mu maza, ko kuma ni Sani Wakili, sana'a na koya, ita take riƙe da ni, ita ta kawo ni wannan lokacin. Duk abin da wani zai ce zai ɗauka ya baka, yau da gobe sai Allah. Amma in kana yi da kanka, mazajen kuma za ku iya taimaka musu, 'yan uwanku za ku iya taimaka musu, ƙannanku za ku iya taimaka musu, iyaye da sauransu duk za a iya taimaka musu, har abokan arziki. Don haka muna gode muku. Mu ma da haka ne da muka koyi sana'a muka samu, muka ce to ba za mu ci mu kaɗai mu da iyalinmu ba, bari mu ɗauko wani abu daga ciki mu kawo a koyawa.